Barkanku da zuwa tasha tamu ta Kaita Online Tech, inda muke kawo muku duk sabuwar ci gaba ta fannin technology ta da online businesses. Idan wannan shine farkon zuwan tasha tamu, kada ka manta ka danna mana subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawa domin samun bidiyon mu da zarar mun ɗaura. Mun gode. A cikin wannan bidiyon, wani sabon platform ne mai suna Vimeo, wanda wannan platform ɗin kamar a ce suna dealing da euro ne, wanda kuma kamar a ce sabon platform ne ko kuma dai ya ɗan kwana biyu. Amma dai abin da nake so in ji hankalin mutane a cikin shi shine wannan platform ɗin ana samun alkai da shi sosai. Ko da baka yi investing ba, zaka iya ka zo ka rinka yin free task, sannan kuma zaka yi inviting din mutane, wanda in ka inviting din mutane zai iya baka dama a kai ka VIP1, wanda idan aka kai ka VIP1 za ka ga cewa a kowace rana zaka iya samun tron, sorry, euro guda 3, wanda euro guda 3 ya ta san darajar kusan naira 1,700 ko kuma in ce 1,500, ya danganta da yanayin yadda da ya tashi a kasuwa ko kuma ya sauka a kasuwa. So a cikin wannan platform din za ga cewa ba fa wani abu ba ne mai wahala ake yi. Task ɗin su task ne mai sauƙi, kuma task ɗin su task ne wanda za ga cikin 'yan mintuttuka, lokaci kaɗan, ka yi wannan abun ka gama. Kamar dai kuka sani cewa duk wanda yake harkokin platform ya san cewa akwai wasu platform za ga task ne, wasu mining ne, wasu kuma kawai za ga cewa investing ne za a yi, long term investing ko kuma wani short term investing. So a wannan platform da kake gani, idan kai referral din mutane akwai reward kala kala da za a baka, wanda kuma zan shiga inda zan gwada muku yadda za ga yadda reward din yake da tsarin yadda reward din yake da kuma yadda za ka yi ka samu reward din da komai da komai. A wannan platform din za ka iya aiki da su ko da YouTube ko da TikTok ko da Instagram ko kuma da Facebook. So amma dai za mu yi amfani yadda za a yi task din. So task din za a yi shi da Facebook ne. So alal misali, yanzu kana so kai rijista da wannan application din kai tsaye, a abinda za ka yi, ko kuma kafin nan wurin bari nuna muku cikin balance ina, wanda ni ma na registration ne aka bani €2, wanda kuma kowa idan ya registration za mu aje link din mu. Duk wanda ya registration da link din mu, akwai link din a WhatsApp da na aje, sannan kuma akwai link na registration. So duk wanda ya registration, kai registration, sannan kuma ka shiga a group din mu na WhatsApp da muka sanya. Insha Allah zuwa gobe za mu yi magana tare da admin, kuma za a sanya ma kowa wannan 22 a euro din, wanda kuma wannan 22 euro din idan ya kai €3 za ka iya kai withdrawal din shi, saboda minimum withdrawal shine €3. Sannan kuma za ka iya ka bar shi ka ci gaba da yin task, sannan kuma ka ƙara tara kuɗi sosai a ciki kafin ka cire. So kafin nan wurin, me nake so in gwada muku? Ina so in gwada muku cewa idan ka taho nan ƙasa za ka cewa akwai nan wurin akwai task da ke akwai a nan wurin. Za ka cewa akwai, gashi nan, wannan shine general task, wanda shine free kenan, wanda duk za ka yi mission ne guda uku, duk ɗaya in kai za a baka 0.5 a wato a euro, wanda kaga €0.5 idan kai times din shi times 3, a watakila kusan 1 point something euro ne. So kaga wannan ka a na free kawai zaka rinka samun kusan 1 point something, ko da a ci bai ka 1 point something ba dai zaka iya kai times ka gani. So zaka ga cewa idan kana so kai task din, zaka iya da YouTube, zaka iya da Instagram, zaka iya da TikTok, zaka iya da Facebook. So amma dai zan dan fi recommending mutane domin ka yi da Facebook, kamar na Facebook din zai fi sauƙi, kuma za ka ga yawancin mutanen mu suna amfani da Facebook. So kafin nan za ka ga cewa suna da VIP kala-kala, wanda idan kana so kai upgrading domin ka rinka samun kuɗi da sauri, ba sai ka jira kana yin ɗan kaɗan ɗan kaɗan nan ba, shi ma za ka iya kai upgrading domin ka samu a wani riba da sauri a cikin abu. So idan ka taho nan ka taɓa wurin record kuma, za ka ga cewa shi ma wurin record kamar a ce record ɗinka ne na abin da kake yi. Idan ka danna mission ɗinka a nan wurin, za ka ga cewa gashi nan yana doing ko audit ko complete ko fail. Idan ya yi failing za ka gani, idan ya yi completing za ka gani da komai da komai, sannan kuma za ka ga me ka samu. So idan ka taho nan ka taɓa profile, za ka ga cewa a wurin profile ɗin nan akwai funding records, akwai daily statement, sannan kuma akwai team report. A nan wurin ne za ka iya ganin referrals ɗinka da sauran komai da komai. So wannan platform ɗin, in dai ka san ka iya referrals, tabbas bari in shiga in gwada muku inda za ka yi registration, bayan kuma ka yi registration, sannan kuma ya za ka yi task. So yanzu kai tsaye zan fara nuna muku yadda za ka yi task. Alal misali, ka zo ka yi registration ɗinka, kana VIP 0 ɗinka, kawai sai ka zo ka taɓa wannan wurin inda na zagaye ɗin nan. Kana taɓa shi, amma za ka ɗan taɓa shi da wannan Facebook, saboda in kana so ka yi da Facebook za ka taɓa shi. Kamar alal misali a YouTube, yana YouTube nan haka, sai ka taɓa kawai Facebook. Da ka taɓa Facebook, sai suka zo ka taɓa wannan wurin, sai ka taɓa shi kamar haka. Da ka taɓa shi, za ka ɗan bashi lokaci ya ɗan gama motsawan shi, ko kuma in ce da yanayin network. So da ka yi wannan, kawai sai ka taɓa wannan wurin receive. A kamar dai duk dai in dai kun yi wa'annan abubuwan, za ga cewa akwai mutane da dama wa'anda sun fahimci wannan abin yake. Kawai za ka taɓa receive kamar haka. Da ka taɓa receive, za ka ga tafi can. Nan ma ka taɓa receive, sai kuma nan ma ka ƙara taɓa receive. Za ka ga cewa task guda uku ne za ka ƙara taɓa receive, za ka ga ya ce maka "Today time has run out." So dama shi wannan a pre BPN, sorry, pre VIP, za ka yi task guda wato uku ne kyauta. So da kai wannan ka taɓa su, sai ka zo ka taɓa wannan wurin record. In ka zo ka taɓa record, za ka ga ya kawo maka su duka nan wurin. Su me za ka yi a nan wurin? Kawai sai ka zo ka taɓa a wannan wurin. Alal misali, za ka taɓa open link. Kana taɓa open link, zai ɗan kai ka Facebook kamar yadda kuka sani cewa kawai sai ka ɗan taɓa a screenshot, sai ka ɗan taɓa wannan like ɗin, Sai ka taɓa screenshot, alal misali kamar haka. So da kai wannan, kawai sai ka dawo baya. Za ka iya kawai ka dawo back. So kana dawowa back, sai ka koma a cikin abin nan ɗinka. Alal misali, sai ka taɓa nan wurin. Da ka taɓa, sai ka zo ka taɓa daidai wannan wurin kuma inda yake wannan screenshot ɗin da ka ɗauka, shi kawai za ka zo ka sanya musu nan wurin. A alal misali dai, na san cewa dai ba tun yanzu ba, duk dai wanda yake abin nan ɗin platform, so kai tsaye ya san cewa akwai irin wannan da ake yi. Kawai zaka taɓa shi nan wurin. So da ka taɓa, zaka sanya musu wannan screenshot ɗin, gashi. Kawai sai ka zo ka taɓa wannan wurin submit. Da ka taɓa submit ɗin nan, zaka ga ya ce maka "No image tips". So sai ka ɗan ƙara taɓa submit. Kun ga sannan ya shiga. So wannan na biyun shi ma haka zaka zo kawai zaka zo ka taɓa wannan wurin open link. Idan ka taɓa open link, zai kai ka nan wurin. Ko da dai ka ta gani ya kawo maka irin shi, kai dai ba ruwanka, kawai ka ɗauki screenshot. In ka ɗauki screenshot, kawai sai ka koma baya, alal misali ka minimizing, sai ka zo ka taɓa shi nan wurin, sai ka taɓa musu, ka sanya musu shi, ka sanya done. So da ka sa done, ka ɗan bar shi ya gama uploading ɗin nan. Da zaran ya gama wannan uploading ɗin, kawai sai ka zo ka taɓa wannan submit ɗin. Ya taɓa submit, za ka ga cewa yanzu ka yi task guda uku. So shi ma wannan ɗin haka za ka yi. Kawai kana yi ka ɗauki ma wannan ɗin ka sanya. In ka ɗauki wannan ɗin ka sanya, ko kuma dai ka shiga exact kawai ka taɓa open link da komai da komai. So amma dai ni kawai na yi wannan ne saboda in ya wuce to ina maku demonstrating ne. So da yi wannan, za ka ga cewa in ka zo audit, za ka ga cewa ga sunan wurin suna audit. Daga wannan audit ɗin, za ka kawai sun taho his ko wannan completed daga nan, ko kuma su zo failing. So in dai yayi daidai lafiya lau, za ka ga cewa ya wuce nan wurin. So bari in je in gwada muku ya za ka kai registration da wannan platform ɗin, sannan kuma ya za ka kai referral, sannan kuma wani irin referral bonus ke akwai da komai da komai. Kai tsaye dai bayan ka buɗe, za ka ga cewa nan za ka taɓa, a nan za ka yi referral ɗinka, invite friend. A nan wurin za ka ɗauki link ɗinka. Alal misali, in ka buɗe shi haka, kawai za ka iya kawai ka danna wannan ɗin nan, sai ka ɗauki link ɗinka, alal misali kamar haka. So yanzu kawai ka ɗauki link ɗinka, sai ka je ka yi sharing to friends ɗin da kake so su joining na wannan platform ɗin, wanda duk wanda ya joining akwai kuma wata riban za a rinka baka. Za ka ba shi joining, ka buɗe, kana iya kai maka creating WhatsApp group ɗinka, wanda in ka tara mutanen ka ciki, sannan kuma za mu sanya a sa maka admin ɗin. In admin ya shiga ciki, so sannan za su iya su baka VIP1. So bari in je ku ga ina ne zaka iya ka ɗauko link ɗin ka registration. A link ɗin da zaka yi registration yana cikin Telegram channel namu, wanda da ka shiga cikin Telegram channel namu, zaka ga link ɗin na registration da kuma link ɗin da zaka shiga a cikin WhatsApp, wanda a daga nan ne zaka samu wannan kyautan da za a baka na €2 a daga nan. So kai tsaye yanzu, alal misali, zan shiga cikin Telegram channel namu. Da ka shiga, in baka cikin Telegram channel namu, kai tsaye zamu aje link ɗin Telegram a ƙasan wannan bidiyon, wanda zaka iya ka danna sai ka shiga cikin Telegram ɗin. So da ka taho nan, zaka ga cewa gashi nan wurin, ga link ɗin nan wurin. Wannan shine link ɗin da zaka taba. Kana danna kan shi, zai kai ka cikin browser. In ya kai ka cikin browser, sai ka registration da komai da komai. So da kai wannan, sai ka dawo nan wurin, sai ka shiga wannan link ɗin kuma, a shine zai kai ka cikin WhatsApp group, wanda a cikin WhatsApp group ɗin zaka ga WhatsApp group ɗin kulle yake. So mun kulle shi ne mutane su gama shiga zuwa gobe. Admin idan ya zo online za a buɗe, za a ci gaba kuma da sama kowa tron ɗin, oi sorry, euro ɗin shi guda biyu, wa'anda kuma suka yi referral da yawa, suka yi task har na tsawon kwana 3, su ma kuma za a ba su euro, wasu kuma za a iya ba su VIP wanda sauransu dai. Ya danganta da yanayin ƙoƙarin ka da kai kuma yanayin abin da zaka samu. So idan kuka taho wurin ƙasa, zaka cewa akwai table role na ya zaka rinka samu. Idan kana VIP1, VIP1 zai costing kusan €100, wanda a rana zaka rinka yin task guda huɗu. A wani task ɗin guda huɗu, za ga duk guda ɗaya yana da 0.5, wanda a rana zaka samu €3. So kaga idan Allah ya sa ka zo ka samu aka baka VIP1, ka samu €3, kullun zaka samu €3, kullun zaka samu €3. So zaka cewa zaka rinka samun kuɗi da kuma dama minimum withdrawal shine a wato €3. So idan kuma aka baka VIP2, zaka ga cewa shi VIP2 yana €500, kuma akwai 15 task da zaka yi, sannan kuma kowane task yana da €1. So kaga zaka samu €15 kenan a kowace rana, wanda kuma duka wa'annan VIP din za a iya baka su kyauta muddin da ka zo ka dage ka yi aiki yadda ya kamata. In dai yan team ɗinka suka zo suna yin task na kwana 3, ya kasance team ɗinka dai duk wanda za su joinin su rinka yin task ɗinsu na kwana 3 ko kuma fiye da haka, tunda da ka tara €3 za ka iya ka cire. Kaga ya kamata mutum sai ya dage, sai ya ci gaba da yi. So ga yanda tsarin promotion yake da kuma benefit da za a samu. So alal misali, za ka cewa introduction 5 new members work in 3 days get €5. Alal misali, idan kai ka buɗe, ka zo kai registration din mu, sannan ka je ka buɗe WhatsApp group ɗinka, sai kai adding ɗin mutum biyar, kuma wannan mutum biyar ɗin suka zo suna yin task kamar kai ma yanda kake yin task har na tsawon kwana 5, to wannan kamfani za su baka euro guda 5, wanda kaga euro guda 5 kusan getting to 4000 kenan. A cikin kwana 3 kawai za a baka euro guda 5. So idan kuma ka taho nan ƙasa, za ka cewa idan kai inviting mutum 15 suka zo suna yin task har na tsawon kwana 3 ɗin nan, za a baka euro 10. So kun ga wannan fa abu ne mai sauki kuma abu ne na garabasa. Sai dai abin nake so in baku shawara, kada mutum ya je ya cheat ko ya ce wai zai yi self referral, saboda idan ka ce za ka yi self referral, za su gano ka kuma ba za su baka komai ba. So idan ka taho nan ƙasa kuma, za ka ga cewa gashi nan wurin akwai idan kai inviting mutum 30, sannan kuma suka yi kwana 3 suna yin task a kullum kullum, suna yin task lafiya lau, za a baka VIP 1 wanda zai kai maka kwana 7 kana amfani da shi. Kullum za ka samu euro guda 3 har na tsawon kwana 7. So kaga shi ma wannan abu ne mai kyau sosai. So idan kuma ka taho nan wurin, za ka ga cewa idan kai inviting mutum 40, shi ma za su baka VIP 1. Sai dai nan ba su ga cewa na kwano za su baka ba, amma dai na san cewa shi ma za su baka, shine wanda zai daɗe kana samun alkhairi da shi sosai. So haka haka, yanayin yawan mutanen da ka samu kai inviting kuma suna yin task, suna yin mission ɗinsu a kullum, yanayin kyaututtuka da zaka rinka samu, yanayin ruwa ɗin da zaka rinka samu. So wannan kenan. So na san cewa a wasu maybe wajen registration zai dan masu wahala ko kuma dai wani abu. So duk wanda ya dan samu wata matsala zai iya magana domin mu duba mu ga ya za a yi. So wannan kenan. So idan kuma ka dawo wurin, za ka ga cewa akwai wurin personal information anan, za ka taba shi kamar haka. In ka taɓa personal information anan, za ka zo ka sanya a wato USDT wallet address ɗinka. Za ka sa USDT TRC20 kamar yadda aka saba. Nan wurin kuma ka zaɓi password ɗinka. Nan login password ɗinka ne, dama ka yi registration da shi. Nan kuma wurin wallet password ɗinka ne. Nan ma in ka shiga, za ka saita wallet password ɗinka wanda wato wanda za ka rinka withdrawal da shi da komai da komai. So wannan platform ɗin platform ne mai matukar sauki sosai. Nan kuma zaka rinka ganin mutum nawa ne ya joining team ɗinka. So alal misali, kamar mu yanzu, za ka ga cewa idan na taɓa yanzu, akwai mutum 13 wanda ya joining team ɗina, wanda duka duka yanzu na sanya wannan, kuma ba tare ma da mun saki bidiyon ba, mun yi mutane bayani yanda abin yake. So idan kuma kana so kai magana da customer service nasu a Telegram, kawai kai tsaye zaka taɓa wannan wurin, ga wannan zagayen nan, wannan nan kana taɓawa kawai zai kai ka cikin Telegram channel. Da kaka Telegram channel, gashi nan wurin, kawai zaka iya kai masu magana, wanda kuma insha Allah za su yi maka responding daidai iya in dai suna a nan wurin a lokacin da kai magana. So yanzu kai tsaye bari mu dan taɓa wurin record ɗin nan mu gashin a biya abin nan ɗin mu da muka ya wuce ko har yanzu yana audit. So za ku ga cewa a gashi nan wurin har yanzu yana audit, zai dan ɗauki lokaci kaɗan ne. Idan ya ɗauki lokaci kaɗan daga audit, kawai zai wuce complete. So duka da ya gama wannan abubuwan a nan wurin, kawai za ka ga cewa euro ɗinka ya ƙaru, wanda kuma dama €3 shine minimum withdrawal, sai dai idan ko za su ɗan ƙara ko kuma su canja. So a wannan shine a dama update ɗin nan zan kawo muku, wanda kuma wannan update ne mai kyau. Duk wanda ya registration ya daure kullun ya rinka yin task ɗin shi so uku a rana, ko kuma in ya je ya yi purchasing wani VIP ne, so sai ya dage rinka yin task ɗin shi. Sannan kuma ka dage ka nemi referrals, domin in ka nemi referrals za ka ga mu cewa ka tara mutum 30 ko kuma mutum 40, wanda kuma ka tabbata su yi kwana 3 kullum suna yin task ɗin nan daidai daidai. To insha Allah idan ka yi magana, ni kuma zan yi magana, zan yi ma admin magana, domin kuma za a baka reward mai matukar tsoka sosai. So anan za mu tsaya da wannan bidiyon. Idan wannan shine farkon zuwan ka tasha mu, kada ka manta ka danna mana subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawa domin samun bidiyon mu da zarar mun.